Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Still dai under changing fractions to decimal. Yau ma ga nan wasu questions. So, aka ce 2 all over 5, question number 1 ɗin nan kenan. So, ya za a yi mu canza wannan? Mu tafi mu je mu yi long division ɗinmu, 2 divided by 5. 2 ɗin nan ka kasa shi gida biyar. Ya za a yi ka kasa biyu gida biyar? Kun ga ba zai yiwu ba. Sai mu yi me? Sai mu ƙara 0 a nan, nan sai ya zama 0 point. Ko ba haka ba? Yawwa. So yanzu nan wurin 20 divided by 5, kun ga zai yiwu. Za mu iya kasa 20 gida biyar sau nawa? Sau huɗu. Nan wajen muna da 4. 4 times 5, kun ga zai dawo mana da 20. Ta yadda idan muka yi subtracting muna da 0. So tunda muka samu 0, shikenan mun gama. Yanzu final answer mu shine me? 0.4. Shikenan kana da answer ka as 0.4. Shikenan ka gama. Question na biyu, 18 all over 25. Ya za a yi mu kasa 18 gida 25? Kaga ba zai yiwu ba. Sai mu zo mu saka shi a nan wajen. 18 ɗin mu gashi nan ana kasa shi gida 25. Ya za a yi? 18 divided by 25 ba zai yiwu ba, sai mu yi me? Sai mu ƙara 0 a nan wajen. Saboda nan wajen shi kuma sai ya zama 0 point. Yawwa, sai yanzu nan wajen 180 divided by 25. 25 guda nawa za a samu a cikin 180? Za a samu 25 guda huɗu ne a cikin 100. A cikin 80 kuma guda nawa za a samu? A cikin 50 za a samu guda biyu. Kaga muna da nawa? In ka haɗa da wancan hudun kana da shida. Ka sake haɗawa da na 80 nan, kaga 50, 60, 70, 80. So kana da wani ɗayan kenan. So kaga bakwai kenan, za a samu guda bakwai ne. Sai ka sa 7 ɗinka a nan wajen. An samu guda huɗu a cikin 100. An samu guda uku a cikin 80 ɗin nan. Amma zai rage wani abu. So kaga muna da guda bakwai kenan. So sai kai multiplying back. 7 times 25 muna da nawa? Kaga 7 times 5 35 ne. Write down 5, carry 3. 7 times 2 nawa? 14 plus 3 17. So kana da 175. Ta yadda idan kai subtracting zai bamu nawa? Zai bamu 5. Wannan shine. So yanzu nan wajen 5 ya saura. Za mu iya dividing 5 by 25? Ba zai yiwu ba. Me za mu yi? Sai mu ƙara 0 ta yadda zai zama 50. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa. So yanzu nan wajen 50 divided by 25 muna da nawa? Muna da 2. Ta yadda idan muka yi 2 times 25 muna da 50. Ta yadda idan kai subtracting zai ba mu 0. Shikenan ka gama. Yanzu ka ga final answer ka zai baka 0.72. So wannan shine a taƙaice da yadda ake canzawa daga common fractions zuwa decimal fractions. So mun gode da kallon bidiyon mu, kadda ku manta idan muku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.